Littafi Alaƙaƙai kashi na uku. Nazir Adam Sale ya rubuto shi yayin da ɗan Hamza na karanto muku shi. Na ƙara duban agogon da ke maƙale a bangon ɗakina, na gani ƙarfe 2:30 na dare. Na dube ta, nima haka abin yake fa. La, wannan ai hoton ku ne na fim ɗin Daren Mutuwa. Budurwan ta yi magana cikin ƙaraji, sannan cikin hanzari ta matsa kusa da agogon nan ta ƙura masa ido. Ni kuwa Hilal, ina so na tambaye ka ne. Na dube ta da mamaki. Me za ki tambaye ni? Yar budurwa ta ɗora ɗan yatsanta na hagu akan hoton ta nuna fuskar Lauriya ta ce, wannan yarinyar ko a gaske ba a fim ba budurwarka ce ko? Ji ne gabana ya ba da wani irin ras ras, na girgiza kai. Ko kusa, kada ki yi tunanin haka, fim ne kawai, kin san yau kin san ku ɗan kallo kusan koyaushe kuna da wannan kuskuren fahimtar ɗin. Irin kallon da na ga tana maka a fim ɗin ne yasa na lura ya wuce na wasa, ya wuce na shiri. Na dube ta a karo na farko, na yi mata murmushin yaƙe. Ba kya rabuwa da kame-kame baiwar Allah, ba ki san 'yan dirama ba ne? Yanzu nan sai su yi miki abu ki ga kamar da gaske ne, alhali kuma ƙarya suke. Bata juyo ta kalle ni ba har yanzu, kallon hoton take, amma dai na lura da murmushinta na ba zato ba tsammani. Sai ta juyo ta fuskancin ta ce, ai kuwa kyakkyawa ce. Muka yi shiru na tsawon lokaci muna duban juna. Nuna min banɗakin, nuna min banɗakin kai, kada mura ta kama ni. Hakan muka je na kai ta har banɗakin ɗin ko? Haka ne mun yi nan a can? To shi kenan. Bayan na nuna mata ne na ji wani sautin saukar ƙara na rugugi na aradu. Ji ne kamar ni za ta faɗowa a kaina. Da hanzari na juya na koma ɗaki, ina shiga kuwa na jawo ƙofar, amma dai ban rufe ta ba gaba ɗaya. Na zauna bakin gado na fara jujjuya batu zantukan wannan kyakkyawan budurwa mai ziyaran tsakar dare cikin zuciyata. Akwai wani abu a tattare da ita da ke bani tsoro. Na lura da ita ko kusa ko alama ba ta da tsoro, haka zalika kuma ba ta da kunya, kuma babu alamar baƙunta a jikinta. Bugu da ƙari kuma a cikin amsoshin tambayoyin da na yi mata akwai amsar da na tabbatar da cewa ƙarya kawai ta shirya mini. Shin duka-duka wata na nawa ne da tarewa a wannan gida har maziyarta na za su kwatanta mata inda nake? Ni dai a iya tunanina tun daga ranar da na tare a gidan nan ban samu wani mai ziyara daga baƙuwar jiha ba. Ina nan dai a zaune ina jiran fitowarta. Na dubi agogo, ƙarfe 3 saura minti saura kwata, wato 2:45. Na san ni da gaske samun wani isasshen bacci kuwa to sai abin da hali yayi, tunda dai gashi nan sa'o'i 2 da motsi za mu fita sabon fim ɗin su Alhajiji. Na yi murmushi sa'ad da na tuno da yaudaran da Lauriya ta yi wa Alhajiji. Kai, wannan al'amari da ɗaure kai yake, na ce da kaina za ka yi mamakin yadda kuɗi da mata suke tsananin tasiri a zuciyar maza in ka ji labari. Na ji gabana ya faɗi sa'ad da na tuno, wani tunani ya faɗo mini. Nan na ji gumi ya fara sartu a goshina. Yanzu idan garin Allah ya waye wani ko kuma kawuna ya zo ya same ta a ɗakin nan, me zan ce da shi? Kirjina ya fara daka dakan uku uku. Tuni na san mutanen unguwa sun daɗe suna zuga kawuna akan dole sai ya hana ni harkan wasan kwaikwayo, domin kuwa sun ce duk ɗan wasan kwaikwayo, duk 'yan wasan 'yan iska ne marasa mutunci. Da ƙyar na samu na shawo kansa. To yanzu bayan duk wannan gwagwarmaya da aka sha, idan ya samu mace ta kwana a ɗakina me zai faru? Gumi ya ci gaba da sartu kan goshina. Kaga ɗan samari, wata zuciya ne ta ce da ni abu mafi sauƙi shine ta fito daga banɗaki ka tafi da ita gidan kawunka ka ƙwanƙwasa masa ƙofa. In na masa dogon bayani zai iya fahimta, za su kwana tare da matarsa. Tunaninsa ya katse ne daidai lokacin da na ji wani abu kamar sautin mota a wajen gidana. Na dubi agogo na ga ƙarfe 3 har da kusan minti 30, amma dai ta daɗe a banɗakin nan. A lokacin da na yi lissafi sai na ga awa guda kenan fa yanzu ta ɗauka a ciki. Na miƙe da sauri na nufi falo. Ina zuwa na wuce kai tsaye zuwa ƙofar da zai kai ni banɗaki. Ga mamaki na ga ƙofar a buɗe, gabana ya faɗi. Na matsa, hankalina a tashe, na kasa kunne na na ji ko zan ji motsi. Shiru, sai sautin zubar ruwa akan kwanuka. Zuciyata na harbawa, na ƙwanƙwasa ƙofar banɗakin. Malama, har yanzu kina ciki? Shiru ya gaida kunnuwana. Malama, ina kike ne? Na sake kiran sunanta, to sai dai kuma Ni fa kaina na fara tunani, ban ji amsar komai ba. Na buɗe ƙofar banɗakin ɗin domin in ga ko tana ciki, sai na ga wayan, babu ita, babu alamarta. Nan da nan na ruga zuwa ƙofar gida. Ina kike ne? Daidai lokacin da na sautin injin mota an tuƙa an bar gidan. Na ƙarisa a guje, ni kaina na san ba zan taɓa samun motar ba. Na tsaya sororo, ruwan nan na duka na, ina hangen danjar motar da take ɗaukar ido kamar gauta a cikin rana. Sannu a hankali na daina hango motar ɗin. Na dawo cikin ɗakina, jikina na rawa saboda tsayuwa da na a ruwa. Ina jin wani irin yanayi tamkar tsohuwar da ta samu kwarto a ƙarƙashin gado. Na zauna ragajab a tsakiyar ɗaki kamar tsohuwar saniya. Na ƙurawa akwatin da ta ajiye mini ido. Ina cike da ɗimbin tambayoyi da suka fara turereniya a cikin zuciyata. Wace ce ita? Daga ina take? Menene dalilin zuwanta? Yanzu kam na tabbata ta gudu, na tabbata duk abin da ta faɗa a baya ƙarya ne. Sannan ba zato ba tsammani na tuno da akwatin da ta zo da shi. Na miƙe zubur kamar an soke ni da kifiya, na nufi inda akwatin take. Jikina na tsuma, na ɗauka na ɗora kan gado, na fara ƙoƙarin buɗe ta. A tunanina cikin akwatin zan iya samun wata shaida da za ta sanar da ni ita ɗin wace ce. Allah ma ya taimake ni dai da ta bar akwatin, a zuciyata na ce hakan. Na danna mabuɗin akwatin ɗin ina mai wasuwasin budurwar. Ga mamaki na sai na ga ta buɗu fayau. Na duba cikin akwatin ina mamaki, babu komai a ciki sai wani ƙyallen yadi fari yana lulluɓe da wani abu. Jikina na rawa kamar mazari, na sa hannuna na janye farin ƙyallen nan. Ina janye farin ƙyallen nan kuwa numfashina ne wani harbawa yana ƙoƙarin barin jikina. Yawun bakina ya kafe. Da za a auna hantar cikina ma ta manne da jikina baki ɗaya. A kwance male-male a ƙasan akwatin. Ba komai ba ne a cikin akwatin, ɗan jariri ne, sabuwar haihuwa, kyakkyawa da shi kamar ɗan Larabawa. A kusa da shi kuma farar takarda ce a ajiye, ko liƙe ta ba a yi ba, a jikinta kuma saƙo ne a rubuce kamar haka: Barka Hilal, na daɗe ina ganin fina-finanka kuma kana matuƙar burge ni, ina matuƙar son ka. Hakan ya sa na kasance kullum da begenka nake kwana nake tashi. Kana cikin raina. Daga nan begenka ya ci gaba da mamaye zuciyata. Hakika tun da nake a rayuwata, tun da uwata ta haife ni, ban taɓa ganin jarumi namijin da nake ƙauna kamar kai ba. Ka iya, ka gwanance, ƙwararre ne kai, mai matuƙar burge an kallo. To sai dai kuma kwatsam sai gashi a cikin fim ɗinka na Daren Mutuwa ka bani haushi kuma ka sa na tsane ka. Lokacin da ka ɗauki jaririn nan a cikin fim ɗinku na Daren Mutuwa ka jefa shi a cikin rami, sai na ji kamar da gaske ka jefa shi. Ba a daɗe da gama fim ɗin ba, ni ma na samu nawa jaririn. Abin da dai kawai na yi matuƙar jin haushi da ɓacin rai matuƙa ba kaɗan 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 ba. Hakan ya sa ban daɗe da ganin wannan fim ba, ni ma na samu nawa jaririn. Abin da ya kamar na cikin shirin fim ɗinka na Daren Mutuwa, wato cikin shege ne. Don haka sai na ga abin da ya dace shine na ɗauko shi, na sa shi cikin akwati na kawo maka shi, tun da dai kai ka saba jefa jarirai a cikin rami. Mai yiwuwa za ka iya raba ni da nawa wannan abin kunyar da na aikatan nema. Ka taimaka ka jefa shi cikin rami. In kuma kana so, to wallahi na baka shi duniya da lahira kyauta, matsayinka na ƙwararren jarumi na Daren Mutuwa. Sai an jima. Kar ka kuskura ka ce za ka neme ni, domin ba za ka taɓa samuna ba, domin garinmu da nisa. Ajiye takardar nan na cikin akwati, jikina na rawa, sannan na dubi jaririn da ke kwance cikin akwati, na ga kamar yana mini dariya, dariyan ƙuda. Na dafe ƙirjina da tafin hannuna, na girgiza kai cikin kaɗuwa. Lallai kam kyauta ta musamman aka bani. Haƙiƙa na yi dace da kyautar kyakkyawan jariri inda ba dan matacce ba ne. Idanuna suka fara mini zafi saboda jin wani yanayi. Ban yi mamaki ba saboda gumin da ke ta zarya a kan fuskata kamar ruwan ɗumi ya fara shiga idanuna.
Na sake duban kyakkyawan jaririn da ke kwance cikin akwati tsawon lokaci. Na sannu a hankali na jawo farin ƙyallen nan na lulluɓe shi gami da rufe murfin akwatin. Kai zaka ce tsoro nake kada na tashe shi daga baccin da yake. To sai dai kuma na san fa shi da farkawa sai ranar da aka busa ƙaho. Kafin na rufe akwatin kuwa, sai da na ɗauki wasiƙar da budurwar nan ta sa a ciki, na sa a aljihuna, na miƙe tsaye ina muzurai ni kaɗai kamar wani tsararren kwarto. Shin wace ce wannan? Wata mata ce? Shin ɗanta ne? In kuma ba nata ba ne, menene alaƙarta da jaririn? Menene dalilin da ya sa ta rasa wadda za ta kai wa gawar jaririn nan sai ni? Kai, wannan rashin imani na mutanen duniya da yawa yake. Har yanzu ba a daina tsuga uban ruwan saman da ake yi ba, lokaci-lokaci sai ka ji an ruguzo aradu kamar za ta tsaga ɗakin. Amma ni duk wannan abin ba ita ce a gabana ba. Babban abin da ya fitar min da hankali shine yaya zan yi da wannan jaririn? Ka kirawo 'yan sanda, wata zuciya ta shawarce ni. A can kuma wani ɓangare na zuciyata aka ce da ni, kai shashashan banza ne ko? Idan ka kuskura ka kirawo 'yan sanda, ka kashe kanka. Dama tsammani za su yi sato shi kai ka rufe shi, shine ka kira su. Ba sai ka musu bayanin yadda budurwar nan ta kawo maka shi ba. Wata zuciya ta sake kawo wata shawara, ka kira 'yan sanda kawai sai ka musu bayani. Wata zuciyar ta sake cewa, kana kiran 'yan sanda ka rusa kanka a harkan fim, domin dole ne labari ya watsu. Abokan hamayyarka sun samu makamin da za su yi ta yaƙar ka da shi har sai sun kai ka ƙasa. Can kuma wata zuciya ta ce da ni, kai ɗan samari, ka rufa wa kanka asiri tun wuri, ka ɗauki jaririn nan yanda ta baka shi, ka je ka jefar da shi, ka huta wa kanka da tonon silili. Ko kuwa na tashi yayana na sanar da shi. To sai dai kuma har yanzu zuciyata tana kururuwa a cikin ƙwaƙwalwata, kai fa baka da hankali, baka rabuwa da sakarci. Mutumin da tuni mutanen unguwa sun gama zuzzuga kawunka akan cewa kai ɗan iska ne, duk 'yan shirin fim haka suke. Baka jin cewa idan ya ganka da jariri zai yi tunanin ko naka ne aka kawo maka shine a wurin barikin ka ka haife shi ka kashe shi? Ka ɗauki jaririn nan, bakinka alaikum, ka jefar da shi. Abin da ya kamata na yi kenan, na ce da kaina. Na san dai yanzu babu jami'an tsaro a kan titi, ballantana kuma mutane. Na miƙe tsaye na ina mai fargar da kaina. Tashi na yadda fargaba kada gari ya waye a kama ni da jariri dumu-dumu a hannu. Zazzafan gumi ne ke zarya tun daga kan doron wuyana har zuwa bayana. Kaga fa haka ne, na ce da kaina. Lallai kan fa mafita ɗaya ce kawai, na hanzarta na ɗauki jaririn nan na jefar da shi na huta. In ya so daga baya na nemi uwarsa. Tabbas in har maganan nan ta fito kuwa, to kawuna ba zai yarda da ni ba. Mutane za su yi ta yawo ne da zancen nan, mai yiwuwa ma wata rana ya zamana ya zamo abin gori ga 'ya'yana. Karo na farko tun bayan da aka min kyautar jaririn sai na ji wani sanyi a raina. Ƙwaƙwalwata ta fara tunani sosai da sosai. Na nufi ƙofar ɗakin hankali na kwance, na shiga falo, na dubi hanyar da za ta kai ni banɗaki, na girgiza kaina. Lallai budurwar nan kuwa kyan ɗan maciji ne da ita. Na wuce kai tsaye ƙofar gidan da zai haɗa ni da waje. Na buɗe kaɗan, sassanyen iskan da ake faman yi take ta faman watan gaririya da ƙwayoyin ruwan da ke zubowa a doron ƙasa daga sararin subhanahu wa ta'ala ta bugi fuskata. ‘Yan sa'o'i kaɗan da suka wuce a baya ba zan iya yin maraba da iskan nan ba, amma a halin yanzu gashi ta zame mini tamkar na'urar sanyaya mini ɗaki a lokacin zafi. Na juya cikin ɗaki da sauri, na sunkuya bakin gado, na tura hannuna na jawo ƙatuwar rigar leda ta ruwa wacce a zamanin da nake tashi a harkan fim idan za mu fita ɗaukar shirin fim a lokacin damina ita nake sakawa. Da na ɗauko rigar na karkaɗe ta, na ɗora ta akan rigar da ke jikina, na fara ɓalle maɓallan rigar. Bugun zuciyata ya fara dawowa daidai yanzu a tamkar mai. Na sunkuya ƙarƙashin gado karo na biyu, na ɗauko takalma na na saka, sannan na dubo akwatin da mataccen jaririn ke ciki, na tambayi kaina da cewa, to yanzu ina zan jefar da akwatin nan? Na farko tunani na farko da ya fara zuwa zuciyata shine wani katon kangon da ke bayan gidan wani attajiri wadda ya sayi ginin akwatin wayo wadda ya sayi ginin gwamnatin gidaje uku ne ya haɗe su ya yi katon gida. Katon kango ne da ya daɗe a haka aka zagaye shi, ba a gina ko ɗaki ɗaya a ciki ba. A lokacin damina ne kamar yanzu kangon cike yake da dogayen ciyayi, ciyayin tafasa Da rai ɗore. A wani lokaci kuwa dan da ya wuce, zamanin muna yara, a cikin gangon muke ɓata lokaci muna wasan ɓoye-ɓoye idan mun taso daga makaranta. Ba zan manta da lokacin da maciji ya taɓa cizon abokina Sani Ayuba a cikin kangon ba. Na yi sauri na kauda tunanin hakan daga zuciyata, tabbas a nan ya dace na kai akwatin. Na sunkuya a hankali na ɗauki akwatin nan wacce jaririn nan ke ciki, na nufi ƙofar ɗaki da sauri. Da na buɗe ƙofar ɗaki na yi murmushin yaƙe cikin duhun daren nan kamar a wani fim na daren mutuwa. Allah sarki, jiya ba yau ba, na ce da kaina. Na buɗe, na rufe ƙofa na, ina duban duhun dare, ina tsammanin ko zan ga wani motsi. Daga ƙarshe dai sai da na daɗe a tsaye a ƙofa ina duban duhun dare sannan na ɗan samu na wuce. Ina cike da tsoro da fargaba wadda ba za su amfane ni da komai ta wannan lokaci ba. Na ja ƙafata na yi waje, ina shiga cikin ruwa ina addu'a Allah ya sa duk wadda muka haɗu da shi kada ya yi kuskure yi min wani abu, ko kuma kar Allah ya sa na haɗu da jami'an tsaro. Na ci gaba da tafiya, ruwan sama na duka na kamar da bakin ƙwarya. Bayan rigata fas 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 yake sauka. Da yake dai na yi sa'a duk kusan ɓangaren gidajen an ɗauke wutar lantarki, hakan ne bani ƙwarin gwiwar fitowa. Na yi tafiya sosai cikin taƙama, ina tafiya ina bin inuwar bango kamar ƙadangare. Wata sa'ar kuwa walƙiya idan aka yi sai na raɓe kan na ci gaba da tafiya. Tafiya nake har lokaci mai nisa ina ɗan gudu-gudu, addu'ar da ta zo bakina duka karanta ta nake yi. Kwatsam na fara hango gidan attajirin nan da yake gidan. Akwai ‘yar tazara kafin ka kai kangon ɗin wadda ke jikin wurin, za ka ɗan yi tafiya mai ɗan yawa. Wata ‘yar farfajiya wacce babu gine-gine a cikinta sai ciyayi. A nan kuwa, a nan filin wasan ƙwallon ƙafa na samarin unguwar yake. Gabana ya faɗi da na hango filin fitilun da lantarki tana ci a ƙofar gidan da kuma kan katanga reras da su kamar taurari. Tabbas injin wutar lantarki ya kunna. Ganin hasken nan ne yasa na sauya shawara, na kauce na bi wata siririyar hanya wacce ta ratsa ta cikin filin wasan ƙwallon ƙafar, ta bi ta bayan gidan attajirin zuwa kangon da nake hari. Daidai lokacin ne na ji sautin abin da ya kusa sa akwatin da ke hannuna ya suɓuce. Ko shakka babu mutum ne a bayana. Na yi mutuwar tsaye ba kaɗan ba, tsoro da fargaba suka hana ni juyawa. Wani abu ya dunguri dunduniyar takalmina, na ɗauke numfashina tak a ƙoƙarina na zama gunki a wurin. Har yanzu wadda ke bayan nawa bai ce da ni ufan ba. Na juya na ji wani irin gurnani a bayana mara daɗi. Gashin jikina ya miƙe tsaye kamar gashin bushiya. Tuni wani zazzaɓi ya fara ƙoƙarin rufe ni. Na yi ta ‘yan maza na juya na dubi bayana, muka yi ido huɗu da bawan Allah mai baƙaƙen idanu kamar ifiritu yana gurnani. Wani dan ƙareren kare ne mai jajayen idanu da zuƙo-zaƙon haƙora kamar tarko. Babu alamar farin gashi a jikinsa. Wani jibgege kuma ƙaton kare ne ya kwaɗa mini uban haushi wan wan. Na tsalle gefe guda, ya kawo mini tsura. Tsantsi ya kwashe ni, na faɗi cikin sulɓe ruwan ruwa. Na gama gigicewa, maimakon na jefar da jakar sai ni ma na sake miƙewa tsaye, ina ƙanƙame da ita a ƙirjina, kai zaka ce wasu maƙudan kuɗaɗe ne a ciki. Muka yi cirko cirko da ni da karen nan, ya dube ni na dube shi, na juya da gudu. Karen nan ya ce, da wa Allah ya haɗa ni in ba da ni ba? Kafin tafiya ta yi nisa karen nan ya fara kawo wa dunduniya ta tsura. Allah ya taimake ni da takalmin ruwa a ƙafata, a karo na biyu ya samu nasarar farka rabe rigar ruwan da ke jikina. Wayyo Allah na! Na kwala wani uban ihu, na manta da abin da ke ɗauke a hannuna. Na juyo a firgice, na kai wa karen nan duka da jakar da ke hannuna, sai dai kuma dukan na matsoraci ne, domin kuwa bai iya kwantar da ko da ‘yar budurwa ba, ballantana mahaukacin kare. A lokacin ne fa ta faru ta ƙare. Wani abu mai kamar guduma ya sulalo ta cikin duhun dare ya daki tsakiyar kaina. Kafin na gama warwarewa, wani abu mai kama da ƙaran katako ya daki bayana. Ji ne kamar an soke ni da mashi. Wayyo Allah na! Na ƙwala wani ihu. Za ka yi ihu sai ma a gaba, shege ɓarawo, me ka sato cikin akwatin nan? Wata kakkausar murya ce ta ce da ni daga cikin duhun dare take magana, wadda na ji ni na zube ƙasa. Duka-duka a nan zan dakata cikin littafin Alaƙaƙai kashi na uku.
Mu je zuwa kashi na huɗu wadda shi ma tare suke. A huta lafiya.